To masu kallon mu, barkamu da arzikin sake kasancewa da ku a cikin wani sabon shirin Mata a Don Gari. Shirin Mata a Don Gari shine da kan zo muku daga nan tashar Kaftan TV Hausa da ke nan babban birnin tarayya Abuja. Shirin dai kan zo muku ne da masana fitattu domin mu tattauna manya-manyan batutuwa wadda suka gabata insha Allah. Da fatan dukkaninmu mun waye gari cikin ƙoshin lafiya. Wa'yanda ba su da lafiya, Allah ya ƙara musu ita, mu da muke da ita, Allah ka sa lafiyar mata amfane mu.
Amin.
Idan tamu ta zo, wanda suka namu gaskiya Allah ya musu rahama, idan tamu ta zo, Allah ya sa mu cika da kyau da imani, Allahumma amin.
Amin.
Taku dai a kullum Nazifa Idris Salanke ke farin cikin kasancewa tare da ku daga yanzu har zuwa sa'ilin da za mu sallama da ku insha Allah. Kamar da na faɗa muku, shirin ta kan yi duba ne kama auratayya, zamantakewa, soyayya har ma da tarbiyya. Insha Allahu, kamar yadda ka sani, maudu'in namu na wannan rana za mu duba ne shin so tare da yawa akwai wasu manya-manyan abubuwa da dama wadda mu iyaye muke da irin rawa da ya kamata mu taka, musamman ma idan muka koma abin da ya shafi maganar zamantakewa a kullum a kodayaushe. Burinmu shine samun ingantaccen zamantakewa. Masu kallon mu, yau maudu'in mu da za mu tattauna ne akan shin ta ina ya kamata koko shin iyaye suna da wani muhimmiyar rawa wanda ya kamata su taka, koko ta yaya za a yi mai kira ga gwamnatin tarayya gaba ɗaya domin a daɗa faɗowa da abin da ya shafi maganar almajiranci a cikin wannan ƙasar tamu Najeriya. Da fatan za a ku ba mu aron kunnuwanku na dama domin jin yadda shirin za ta kankama ɗaya bayan ɗaya. A tare da ni ina tare da babban malami da alshek da Ustaz da kuma magidanci, duk insha Allah muna tare da su a cikin wannan zaure. Da farko ina tare da Malam wato Suleiman Adebayo.
Suleiman.
Suleiman Adebayo, fuskar ka da dama sunan ka yayi kuka, amma da dama yau mun tarbe shi a cikin wannan shiri na shirin mata, wadda za mu so kai ma ka yi ma masu kallon mu sallama.
Masu kallon mu da sauraron mu, assalamu alaikum, da fatan kun tashi lafiya.
To alhamdulillah. Na biyu kuma na tare da Malam Abubakar Umar Garba wanda muke tare da shi a cikin wannan ga. Malam Abubakar, barka da zuwa.
Yawa hajiya, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
To masu kallon mu, kun dai ji wayanda za mu tattauna wannan maudu'i tare da su, kuma insha Allahu ba tare da ɓata lokaci ba idan muka dawo za mu tsunduma cikin shirin gadan gadan. Da fatan za ku kasance tare da mu a tsumaye muna dawo. To masu kallon mu, barkamu da dawowa cikin shirin nan. Na faɗa muku cewa in muka da insha Allahu ba tare da ɓata lokaci ba za mu tsinduma ne tsindim cikin shirin kai tsaye, saboda shiri ne kuma maudu'i ce wadda take da fa'ida ƙwarai da gaske. Da fatan za mu tattauna abin da zai haifar mana da alkhairi insha Allah da magance wasu matsalolin baki ɗaya. To malamai, barkamu da dawowa.
Yawa hajiya.
Barka hajiya.
To Malam Suleiman Adebayo, a kadeji maudu'in namu abin da ya shafi maganar almajiranci, duba da cewa mun shiga cikin wani irin weather, mun shiga cikin wani irin lokaci wadda ake fama da kai, yunwa, damuwa da matsatsalo da dama, sai kuma Allah ya kama cikin lokaci na ruwa. Duba da cewa waɗannan almajirai da tarin da dama wadda za ka ringa ganin su yanzu a kwararo kwararo, saƙo saƙo, lungu lungu, kaga wasu ma babu isasshen riga a tattare da su, abincin ma ba su samu ba, ana ruwan sama suna maƙale a waje ko kuma da sauransu. Shin wani irin rawa ya kamata iyaye su taka a dangane da abin da ya shafi haka almajiranci? Dai almajiranci da muka sani wadda ake a can da, wadda muka taso muka gani da dama, za ka ga yara suna zuwa su yi karatu a gaban malami, malami ne yake bayar da su abinci, shi zai ɗauka ma iyayen, zai riƙe iyayen ma wani lokaci haka sukan kawo ma malami abinci. Amma a wannan lokacin sai kaga an samu akasin haka, wadda yaran su da kansu ke fitowa su nemo abincin. Wani sa'in ma abincin in suka samu mai daɗi ba su ci su ci ba, sai dai su kai wa gardi ko su kai wa malaman da kanshi.
Malamansu.
Ai wayanda suke cewa gardi su ne wayanda suke gaba da su.
Na'am.
In ka ba su abinci, in ka ce a'a wani zo ka zauna ka ci abincin ka, a'a ina son wannan zan kai wa gardi ne, sai ka ji mamaki, shin wane ne gardi?
Na'am.
A su ne ai na gaba da mu. In na koma gida ban kai, in na koma makaranta ban kai musu abincin nan ba, ai zai zane ni.
Ko za a bashi irin wani sai a ajiye shi gaba ɗaya, kashe garin ma ka ga baka gan shi ba, balle ka bashi abinci.
Na'am.
Shin ya bai kawo wannan abincin ba.
Saboda bai kawo wannan abinci ba.
Akwai wanda kuma aka yi mishi shegen duka, wadda dukan ma ya fita misali ko ta ko ina, zane kamar wanda ije isata.
Na'am.
In ka tambaya menene matsalan, akan abinci ne, ko an kawo ko bai kawo wanda isa ba da sauransu, wanda mun ɗauki matakaiya sosai, wadda sai da muka dangana da wasu har wurin hukuma wanda ya dace domin a ɗauki matakai ƙwarai da gaske.
Na'am. Matakan da suka dace.
To duba da cewa iyaye ya kamata su ringa kula da irin wannan yanayin sauransu, me kake gani, wani irin shawarwari ko wani irin hange kai wa irin wannan yanayin musamman lokacin ruwa?
To, assalamu alaikum. Hajiya, ke kawo gaskiya muhimmin abu wanda ya kamata a ce ana ma tattaunawa akai akai domin bayan lokaci zuwa lokaci. Saboda idan kin tsaya ki duba ko kuma al'umma suka duba yanayin yadda almajirai suke, sai malamai kuma sun yi mana haƙuri. Ba wai muna nuhin almajirancin bai dace ba, hajiya. Amma ta matakan da ake bi ake tafiyar da harkar almajirancin.
Ta yadda ake tafiyar da ita. Na'am.
In ki duba za ka ga cewa yadda ake almajirancin a da, to yanzu ya canja.
Ƙwarai da gaske.
A yanzu, a da za ka iya zuwa malamin tsakani ne da Allah zai baka ilimi. Amma yanzu ba hakan take ba gaskiya. Magana yanzu ka haihi mutum yaro ka ce wai wani ne zai karanta ma da shi a wanga lokacin da muke ciki yanzu, hajiya. To gaskiya wannan al'amari yanzu wannan lokaci ya wuce. Kiran da za mu yi kuma ga al'umma, musamman waɗanda iyayen yara, bai kamata ba a ce ka haihuwa yaro kuma ka ce wani zai karanta ma da shi kyauta. Babu yanda za a yi a zamanin yanzu ka samu ilimi a kyauta.
Gaskiya.
Ilimi a kyauta gaskiya ko an samu ko kai da ka haifi yaron ka samu a kyauta baya.
Ta ga ba mai inganci ba ce.
To ni yanzu babu shi, kuma bayan babu shin wannan garan bubar da yaro suke yi, babu wani ilimi da yaro zai samu sai dai ƙara taɓarɓarewa gaskiya, kangarewa.
Kangararwa.
A baya na ce maki malaman sai su yi haƙuri, sai su ga kamar muna so a raba su da yaran ne. A'a, kamar yadda suke so a zuciyarsu ilimin ne suke so a bayar. Ilimin ne a yanzu ba zai
Ya zama wajibi da iyaye da malaman sai an haɗa hannu.
da iyaye da malamai sai an kai wani mataki na yarjejeniya mai kyau wadda ana yi ne domin duka a raya wa'annan al'ummar da ake so a yi don su.
Eh, an kai wani turba wanda zai taimaka ma 'ya'yan.
Amma bai yiwuwa kawai ka ɗauki mutum ba tare da ka kai mai abinci ba. Shi malamin nan a matsayin ma da ake yanzu na wannan lokaci, shi ma yana neman abincin da zai ci.
Shi ma ina fama da kansa.
Kana ganin almajiran wani bi su za su nemo abin da za su ka malamin ma wani bi almajiran suke ci da shi. To yaron da ka kawo wurin ya ilmantar da shi kuma ya fake wurin neman abinci, idan aka tambaye ka ilimi kake nema, ba ka da dama ka ba da ansa ilimi ne kake nema. Saboda mi? Ci ne da sha ne, hatta da lafiyarsa ba hajiya, ba wai ka ɗauke shi ka kai shi wurin malami ba shikenan ba ka gama aikinka.
Gaba ɗaya.
A responsibility ka yana nan, dole sai ka zanki kulawa da abin da yake ci.
Ka ringa na zuwa kana dubawa, kana gaida malam, ana ɗan taimakawa malam shi ma da nashi ɗan kayayyaki haka a ringa ɗan sayo musu da na sawa wai.
Kana zuwa kana ganin ya yaran suke ta ya harkan malam, kana taimaka ma malam, kana ba da na sawa da sabulun, har sabulun wanki hajiya, ba fa malam zai sai ma yaron ka ba in ka kai ma malam.
Yi ɗan takalmi. Yi.
Kai wannan aiki naka ne, dole ka nemo ma yaron ka mafita wadda zai yi in dai ilimi ne kake so, kuma in ka ansa sunanka na uba, don wannan duk aikin ka ne, ba wai kawai haihuwa shi ba kawai. To don haka dole ne idan mutum ya haihu yara kuma ya ce yana son ilmantar da su, to akwai aiki wanda shi kuma nashi ne. Na daidai ciyar wannan, bayan da za a yaro ya samu ilimi bai ci abinci. Kullum wannan yunwa yake ji, ya zai samu ilimi? Hanyar da zai je ya samu abinci yake nema, hajiya.
Na'am.
To don haka dole idan kana son ilimi ga yaro, ka tsare mashi mutuncin shi. Wannan abinci shine farko babban muhimmi a rayuwa ta yi. Duk yanda aka yi sai ya ji yunwa, kuma dole sai ya je ya nemi abinci. Ba zai ko zauna makaranta ba da sunan ya yi ilimi bayan yana jin yunwa.
Babu.
To kaga dole sai ka taimake da abin da zai ci.
Gaskiya zai wahala.
Sannan na biyu sai ka zanki ziyara ta yi. Sannan malamin akwai kyautatawa kuma da za ka yi mai, wanda shi ma zai sa ya kula da cewa lalle kai ka yarda da kai ka haifi wannan yaro, kuma abin da ka kawo shi ilimi kake so ya samu. To don haka ashe ka sake shi kara zube, ka haɗa shi da kwano wai ya ci da kansa.
Wani ma roban ma ba a haɗa su da su. Ai da sai can zai samu.
Wani ma roban ma wai in ya je can zai samu. To ina zai samu? Ta wani zai ɗauka, hajiya?
Akwai matsala.
Malam Abubakar, ka dai ji yadda tattaunawa yake gabata a tsakanin magana da maudu'inmu da muka kawo, wanda yake da fa'ida ƙwarai da gaske. Duba da cewa dukkanin mu uku ɗin ga iyaye ne, kuma mun san what it takes, in ji Bature, wani irin abu mataki ya kamata, kuma mun san irin abubuwan da Allah ya jingina mana kafin mu haife su, sai ka tabbatar da za ka iya kula da su, ka riƙe su, ka tarbiyyantar da su da ilimi. To tarbiyyar ma ba ta ma a cikin tsari yanzu gaba ɗaya. In dai za a bar yaro ma da yunwa tukunna, ai karatu na farko ya fara sauka daga kansa, ya shiga wani irin wani matsayi. Musamman aka ga wasu ba ma mallakan hankalin kansu yake. A kwanakin baya, shekaru da suka shuɗe, lokacin tsohon shugaban ƙasa Goodluck Jonathan ya yi ƙoƙari na farfaɗo da wannan maganar almajirancin, yadda za a zamatar mai da shi a zamanance, wadda zai taimaka wa wato su waɗannan yaran da sauransu. Zuwan shi ma haka zalika tsohon shugaban ƙasa Muhammadu Buhari, an ɗan yi kamar za a yi huɓɓasa don ganin cewa an kai ga gaci, sai aka ga kuma abin ya yi shiru, wadda da akwai makarantu wadda ma aka yi su da dama a mulkin shi wancan tsohon shugaban ƙasa Goodluck Jonathan. Amma a yanzu babu wannan batu. Yaran ba su gama samun ma ta islamiyya idda ya kan kama ba, balle a ce an ilimin ta tsangayan bata kankama ba yadda ya kamata su samu a yadda tsarin da aka ɗauko a gwamnatance. To sai aka tsinci kai gaba ɗaya wannan tsarin ma ba ta aiki, kuma yaran nan suna nan, kuma ba wai fasawa aka yi ba. Ya kake ya ka duba irin wannan al'amari yadda yake faruwa a wannan lokaci?
Ta'awuzu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Allah, muna gode maka da ka haɗa mu a wannan gida na Kaftan TV domin tattaunawa game da matsala ta yau da kullum. Idan muka duba harka ta almajirantaka, harka ce wacce take da asali. To amma sai dai abubuwan da aka shigo da su daga baya su ne kuma ba su da asali. Ka fita ka tura ɗalibi ya je karatu a wajen wani malami da kake ganin malamin kai ba kai ka kawo shi wajenka ba. Ɗalibin ka ya tafi, ɗanka ya je wajen sa ya samo tarbiyya na karatu, shi wanda musulunci ya ɗora shi aka yi. To amma ko ɗansu abubuwa da ake da shigarwa na daga cikin musulunci da bai da bara ba. Bara ba ni kaza ba ni kaza, musulunci ba wanda bai da wannan ba. Hasali ma musulunci ya ƙarfafa kowa ya je ya nema abin da zai ci. Cikin suratu Juma'a ta yi bayani, in an yi sallah, bayan kun yi sallah ku tafi ku je ku nemo abin da za ku ci. Kowa ya fita ya je nemo fadlu min fadlillah, kowa je nemo falala daga cikin abin da Allah yake yasarwa. To sai ya kasance mun zo mu samu kanmu a cikin wani yanayi na talauci ko kuma rashin fahimtar waɗansu abubuwa na rayuwa. Sai ya kasance yaran za a haife su a tura su makaranta da niyyar je su yi karatu. To a irin da mutanen kirki da suke rayuwa sosai, ba irin namu yanzu bakin kirkin a baki ne. Muna son a kira mu mutanen kirki amma ba ma aikin mutanen kirki. Idan an tura da Allah Allah ake masu hannu da shuri wanda Allah azurta su da kuɗi, ina ɗaliban almajirai suke a ringa ciyar da su. To amma yanzu sai ya kasance kuma abun ya zama siyasa. A da idan iyaye sun tura yaransu makaranta.
Da fatan za ka yi mana afuwa, na ga teburin ya ɗan fara girgiza, amma masu kallon mu za mu ɗan ji mu ɗan shakaɗa, muna dawowa insha Allah, ku tsumaye mu. To masu kallon mu, barkamu da dawowa. Kun da ji yadda muke tattauna a cikin maudu'in mu dangane da abin da ya shafi 'ya'yanmu almajirai wanda suke fita almajiranci, ta ina za a samu mafita kuma a inganta wannan wato al'amari wadda da gwamnatin ba da ta shuɗe ta so ta inganta, a shigar musu da maganar ilimi ta boko, a dinga samar musu da ɗan abin da za su je su dawo, har su ma alarammomin da kansu su ma su samu abin yi da kansu. Saboda babu yadda za a ce an ajiye Alaramma ina zaune, shi kam an zo an tara mishi yara, babu wani abu da zai yi wanda shi ma zai ringa dan samun abin dogaro da kanshi, duba da cewa shi ma yana da nashi iyalan, Da kuma nashi wasu nauyin da suke kansa. To ta yaya za a yi a farfaɗo da wannan lamari? Shine burinmu kuma shine fatanmu. Yaran su ma su samu wato 'yancin kansu, su samu karatun a cikin sauƙi, su ma alarammomin su ma su samu inda ya kamata domin a inganta rayuwar waɗannan yara baki ɗaya, domin mu samu zamantakewa mai inganci. Shine fatanmu, shine burinmu. Malamai, barkamu da dawowa. Kana cikin bayani, Malam Abubakar, sannan muka katse, da fatan za ka ɗora daga inda ka tsaya insha Allah.
Na. To kamar yadda muka faɗa shine a irin yadda daɗin malaman da iyayen da masu kuɗi da masu mulki da masu sarauta suke ba da haɗin kai wajen tafiyan almajirantaka, ba irin yanzu ba ne.
Na'am.
Dalili, da idan zaka tura yaron, zaka haɗa masa abin da zai je kafin ya zama ɗan gari a can ya ɗan kashe. Zaka ba shi kuɗin da zai ɗauka ba malamin saboda buƙatar aski, sabulu, rashin lafiya, ko za a je wani waje da zai a hawan hawa a tafi da shi. Kai mahaifi za ka ɗauka ka bawa mahaifin ya wannan ya wannan, sai ka ce malam ga wannan a ɗan sa aljihu. Bayan wannan na da kashe yaro ne, wannan kuma na malam ne, sai ka ce malam ga wannan kuma da Allah a ɗan ba iyalai. To sai malaman sai suke jin daɗi, sai suke haɗa kai da iyayen. To fa idan lokacin buƙatar neman kuɗi ta yi, za mu tura yaran nan tunda suna kulawa, suna ƙarƙashin kulawa na ne, in je su nema mu abin da za mu ci a shekara. Za a samu gonaki a tura yaran nan je su yi noma, su yi kaza da kaza, kamar yanzu lokacin da muke damuna.
Na'am.
Idan kuma makwabcinsa yana da gona, zai ce to yanzu yaran mun nan suna da buƙatan aski a cikin wannan kwanaki din, don haka kana da gonarka da za a nome maka ka bamu mu je mu sa yaran su nome, kowa samu na aski. Da duk ana wannan abubuwa din.
A hikimance kuma a ilmance.
A ilmance kuma.
Kaga yaro ya iya noma, zai iya yin huɗa da sauransu, zai iya tattalin kansa.
Zai iya duk wannan. Kuma zai tattalin kansa. Zai kasance kuma idan yaron ya je shi yana da tsarinsa na karatu.
Na'am.
Daga ya zo an je ƙarfe 11 an tashi. Irin ranar Alhamis da Juma'a an tura yaron je su nemi kuɗi na kansu don bukatarsu. A na da ba su yadda yaran su je su kasuwa ko je su hotel. Tattare da a yanzu haka hajiya, a nan zan iya tsirga miki tsangaya a ƙasar nan da na sani inda ake da almajirai wanda sun kai 100, wanda kowace daga cikin zan iya faɗa miki tsarin makarantar. Akwai wanda na riga na sani malaman ba su yadda ko da wasa kaga ɗalibinsu a kasuwa ba. Akwai malaman da na san ko da wasa ba su yadda ɗalibansu su je su hotel ba.
Hotel kuma?
Hotel jiran abinci.
Okay.
Hotel wajen cin abinci, Restaurant, I'm sorry.
Restaurant kenan. Restaurant, hotel daban.
Yawa, wajen cin abinci.
Wurin cin abinci, restaurant.
Sannan ba za ki taɓa ganin yaran su kuma sun je wannan tasha ba. Babu. A'a, duk sun tsaya a cikin anguwa ne suke bara. Akwai wanda malaman da suna da wannan. Akwai wanda na sani a nan Kano, nan yankin Kura, akwai makarantar Gwani Suraka. Makarantar Gwani Suraka, ni na je makarantar. Hajiya, idan kin je makaranta ce wanda ake koyawa, ya ake koyar da yara karatu na tsakani da Allah, yaro zama mahir, tilawa, tadwiji, komi, tadabburi, ba wasa da lokacin sallah, suna nan. Amma fa yaron za ki kama masa ɗakin da zai kwana, ko ki ba da kuɗin da za ka kama masa haya, sannan kuma za ki ba ma yaro kuɗin abincin da zai ringa ci. Ai ɗanki ne, ɗanka ne, yanda kake ciyar da na gida ka za ka ciyar da shi.
Tabbas.
Ba za ka turo shi duniya ta ciyar da shi ba. To kin ga suna da wannan tsari din. A nan Gombe ga muna da irin wannan tsarin tsangaya din. A nan Bauchi akwai irin su, balantana ka je Maiduguri. Babu irin yanda za a ce kawai sun bar ɗaliban su kawai ku je ku ta bara tasha fi sabila. Yaro sai ki gan shi ya fita hayyacinsa.
Ko ƙarfe ma zai kiɗi.
Babu. To yaran sai suke samun kulawa irin wannan. To a yanzu sai gwamnati bayan nan daga baya ta ga cewar kamar yaran da suke ta yawo ciki wasu makarantun gaskiya sun bar yaran ne ku je ku nemi abinci, saboda iya ba su kula da yaran ba, masu kuɗin ba su taimaka ba. Da masu kuɗin kuma na riga na sani idan an yi zakka a darin da ake cikin kwanciyar hankali da walwala da kowa yake bin Allah tsakaninsa da Allah, idan an yi zakka ne za a ɗiba a kai makaranta ne. Da hajiya ko yanka kaza zaki ko saniya, kin sani a sai an kai makaranta, malamai ne suke yankawa. Yanzu kuma fa idan aka je ana yanka kuma sai a ce wai kundu da hanji da hanta na me da wuya na mai yanka ne, saboda shi malamin a lokacin bai da kuɗin da zai ba lalle ne ya ci sai kaza ba. Sai ake sa wa yaron kuma lokacin da duk yaron yayi karatu ya samu izu 1, izu 2, yana yanka kaza ana kaiwa ana sadaka, saboda mai sa encouraging mutane na kyau. To sai kasance yanzu kuma yaro daga ya je shi kwana ɗaya kwana biyu za ki gan shi ya ɗauki kuran ƙarfe yana yawo da ita a layi, yana bola jari, bola jari.
Yana ɗiban karafuna na zuwa na sayarwa. Kai da kaje karatu, me kai ka wannan?
Daga nan har a fara shiga gidan mutane.
To sai Goodluck ya ga ya dace a ce wa'annan yaran da suke yawo kan in an yi tara yaran mu, bi ma'ana yaran masu kuɗi an tara su ana ba su kulawa, ina wa'annan yaran kuma idan ba kula da su ba, karanta gaba su za su sama mana matsala. Sai ya ce to a inganta rayuwarsu, sai almajiri school. Almajiran nan aka gina musu makaranti. To sai dai kuma matsalar da aka samu kisa a Najeriya, akwai mismanagement. Wa'anda aka ba mu handling 100% ba wa'anda suka san harkar almajirantan kan ba ne. Aka zo aka gina makaranti, aka yi ta kaza, aka yi ta kaza, aka ta fama fitar da kuɗi masu yawa. Wasu kai arziki da shi, ba a kai inda ake son su kai ba. Wasu sun je, wasu kuma ba su je su ba. Buhari ya zo shi ma sai jona da BESDA da komi don a ƙara fitin ma yaran Akan abin da suke ciki.
More effort akan abu.
Shi aka zo aka sake samun problem. Abin da ake so na farko, ni na faɗa a lokacin nake cewar idan muka tsaya da kyau, ita ba gwamnati nata ma bata inganta ba, lantana ta inganta mana namu na almajirantaka. Ba lalle ba ne. Ko za ta yi, wallahi ba za ta yi irin yadda za mu yi ba. Ni da kai da ke da masu kuɗinmu da masu sarautanmu da masu mulki, mu haɗu mu taimaki addinin Allah mana. Mu muna roƙon Allah ya taimake mu, ba za mu taimaki addininsa ba? Na kaga akwai matsala. To inda an ce an samu maganan makaranta, kowace tsangaya akwai shugabanta, kowanne wannan halka akwai shugabanta. Idan aka zo aka samu shugaban halka, kowane shugaban makaranta akwai gardi, akwai wa, duka za zuwa nan a su a ce to muna son ga makarantar da ake buƙata. Abin da muke buƙata shine idan kun yi karatun Qur'anin daga ƙarfe 8 na safe zuwa ƙarfe 10, ku ba mu minti 30 zuwa 10:30 mu sa ma yaran nan ABCD, saboda su zama menene, su ma suna da ilimi na boko.
Haka ne.
Amma sai zai ba haka ake ba, ko an yi haka din bai kai inda ake so a yi ba. Yanzu idan za ki tara wanda suka yi handling BESDA da wancan almajiri school ɗin, su baki asalin gaskiyar abin da aka yi, ba su yi a cibin ba, illa iyaka sun samu kuɗi. To a sai Ramadan ta zo ta, sai ki ga masu kuɗi kowa na ta faman iftar, yana ta faman girka abinci. Yanzu misali irin yanzu da muke ciki, akwai masu kuɗin da sun riga suna da kuɗi, wanda idan sun ɗebi kuɗin nan za su ce to makaranti kaza muke buƙata, wannan makaranta mu je mu samu malami, tsakaninka da Allah ga buhun shinkafa ko buhun masara buhu 10, don Allah muna so a wannan daga July zuwa August yaran nan su samu sauƙi. Za a samu sauƙi ko ba za a samu ba?
Za a samu.
Duk makarantar idan ka samu tirela ɗaya, biyu, uku zuwa 10 zuwa 50 da ake ta famar rabawa, idan aka bi wannan matakan za a samu sauƙi. A ce kuma to muna son dan Allah yaranka, ka ji tsoron Allah malam, kada yaran nan mu gansu a layi, abinci a ba su kulawa. Ga wannan ₦50,000 ɗin kuma duk daga cikin yaran nan a ringa saya musu omo da kuɗin aski, wanda takalman su ya katse a saya musu. Allah saka wa sarkinmu na Gombe, ya yi wani haɓɓasa wanda sai dai mu saka mu masa addu'a, Allah sa ya gama lafiya. Wallahi hajiya, idan irin wannan lokacin yayi, makaranti da yake taimaka na addini, ni ban taɓa ganin irin wannan a rayuwa na ba. A taimaki malaman tsangaya, a taimaki almajiran, a cikin aljihunsa yake ɗauka ake bayarwa. To kin ga ire-iren wa'annan su ne za mu ta faman alfahari da su. Akwai masu kuɗi manya da suke ta fama irin wannan, amma yanzu wani yana nan da billions ya rasa ma me zai da su, ko ba gaskiya ba?
Duba da cewa zaka ga da su masu hannu shi da ba su ɗauki wannan fuskar ba, saboda ganin cewa ai almajiran da ake tura su almajiranci kamar ana daɗa ɗaure ma iyayen wato baya ne akan su ringa ingizo su su ringa ingizo su kuma suna fitowa da su.
Haihuwan yara su rasa ya za su yi da su.
Iyayen su ba su san su iyaye ba ne suke ɗaukan nauyin 'ya'yansu. Ba ka ganin idan kai duba da irin wannan kallon da suke yi, shi ma yana da wani nashi fa'ida?
Suna da dalilai.
Na'am.
Kowanne yana da dalilai, amma in an daki jaki a daki mangala, ko ba gaskiya ba?
Na'am.
Kada kawai a ta dukan jaki shi kaɗai. Misali iyaye, kamar da na faɗa miki shine idan malaman makarantun, kamar da na faɗa miki yanzu akwai abokanai da suke da tsangayoyi sama da mutum 20 wanda na sani, kowane zan kake tsangayarsa yanzu, wanda kowane idan kika je tsarinsa wallahi bai da wannan hayaniyar ba, sai dai ya saya ma yaran, ya girka musu abinci su ci, su yi karatu. Idan lokacin kuɗi neman kuɗi ne kuma zai ce to wani ka je ka yi neman kuɗi kaza, idan daga lokaci kaza kar kai wadda ka wuce wannan lokaci din. To kin ga iyayen yaran kuma sai ke ce musu to ni ba zan riƙe ɗanka ba sai in zaka ci yaronka, ciyar da yaronka. Mi lissafi a kullum nawa ɗanka zai ci a wata, ga abin da zaka bayar, ko duk sati zaka ringa ka yadda, eh to Zai riƙe ma yaro.
Shin suna haɗa da na boko koko na?
Gaskiya ba su haɗawa.
Na'am.
Saboda gaskiya Ƙur'anin ne aka saka a gaba.
Gaba ɗayanta.
Dalilin kwaɗayin ladan da Manzo sallallahu alaihi ya kwaɗaitar da mu a game da makarancin Ƙur'ani.
Ba ka ganin cewa duba da cewa lokaci, yadda lokaci ya zama, yana da kyau kamar a sabanta a ringa haɗawa da na bokon saboda wayewa da kuma inda ɗan ka iya shiga wani yaran wani lokaci?
Gaskiya kamar yadda kika magana haka ne. Ya dace a can suna yanzu mai ana cewa wai world of technology yanzu ko muke ciki. Kowane yaro za ki gan shi ya iya pressing abubuwa haka na kwamfuta da wani wawaye. Ya dace a ce a shigar da tsari. Shine nace miki idan an taimaki masu makarantan za su taimaki ƙasa. Kuma ko aya su suke addu'a.
Malam Suleiman Adebayo, ka dai ji yadda Malam Abubakar ya ɗauki lokacinsa da dama ya kuma ba mu hadda wato kwatantawa, duba da cewa ya bi wasu tsangayun ya ga abin da ke faruwa. Mu kuma abin da muke gani akan titi daban da kuma wanda muka yi tattaki mu je mu gani. Wani irin rawa ya kamata musamman iyaye mata su taka dangane da tura 'ya'yansu ɗin nan haka inda ake yi zuwa makaranta, a ce an tura su zuwa yin karatu kuma suna yawon almajiranci?
To gaskiya Hajiya, kamar yadda ke magana, tura ɗiya mace,
'Ya'ya mazan 'Ya'ya mazan da ita uwa wani irin rawa ya kamata ta taka?
'ya'ya mata. Eh, rawar da uwa za ta taka wurin tura 'ya'yanta irin wannan, ita ma tana da rawar da za ta taka. Na ɗai, ta tabbatar da cewa kahin ta kai su makaranta nan, wace irin rawa ta taka masu a tarbiyyance in sun je wurin karatun nan da ake son su yi. Duk da ni gaskiya ina kalubalantar tura yaro makaranta wurin bara, ba komi ba saboda irin yadda kalubalen suke. Kuma ni in zan ba shawara, zan ba da a shawarci a gwamnatance. Ban son a ce gwamnati ta yi buɗo ta samar da wurin da za a yin karatu kyauta.
Ba ka san wannan.
Bai yiwuwa. Idan aka ce an ga wurin da za a yin karatu kyauta, kamar an buɗe ƙofa ne a ta kawo 'ya'yan. Amma in ka san akwai wani responsibility a kanka wanda ita makaranta za ta nema daga gare ka, to gaskiya wannan zai sa shi ma mutum ya san me yake yi.
Ƙwarai da gaske.
Saboda ni yanzu akwai a jihar ta Zamfara ana magana akwai wata makaranta da aka samar ma almajirai wadda za a zanki karantar da almajirai haka. To amma ni abin da ni so a ce an yi a makarantar, wato an buɗe makarantar, kowa zai iya kawo yaronsa, amma a ce ita makarantar tana da wani Tana da wani tsari.
Shi ma ya ji a jikinsa.
Ni da na kawo yaro na, a ce akwai wani abun da makarantar za ta tatse ni. Na ɗaya, zan riƙe makarantar yaron da muhimmanci don na san abun da nake bayarwa, ba zan yi wasa da ita ba. Na biyu, idan makarantar tana da buƙatar wani abu, mu da muke 'ya'yan iyayen mun san muhimmancin makarantar.
Sosai.
Saboda ana karatu muna ganin ilmani ne. Za ka ga yaronka an ce karanta abu yana iya karanta, ya rubuta yana iya rubuta. Kamar yadda ke magana, shi ma aboki na yi magana cewa wato a cakuɗa karatun Da zamani.
da na zamani.
Tunda kusan ma in ki duba a gwamnatance, gwamnatin ma ta mai da ra'ayinta akan harkar zamanin. To mu ma da muke iyayen yaran, tunda muna son a ilmantar da 'ya'yanmu, mu aminta da a cakuɗa ɗin.
Saboda a samu ingantaccen rayuwa.
Saboda a samu ingantaccen rayuwa. Saboda ita gwamnatin tana ganin cewa idan ana cakuɗawa kamar ta mai da hankali. To mu saka mu ma mu yadda da wannan abun na ƙudurin nata.
Ƙwarai da gaske. To muna godiya Malam Suleiman. In maka dawo masu kallon mu, kun da ji yadda tattaunawar take kasancewa halin yanzu. Za mu ƙara zuwa hutu na ɗan rabin lokaci, muna dawowa, ku dakace mu insha Allah, sai mun dawo. To masu kallon mu, barkamu da dawowa. Mun dan je hutu na ɗan takaitaccen lokaci kuma mun dawo, za mu dora daga inda muka tsaya. A wannan gaba gaba ce wadda za mu ba wa juna shawarwari da daman su domin a samu mafita. Muna godiya ƙwarai da gaske tsakanin mu da ku masu kallon mu. Muna fatan Allah ya bar zumunci kuma Allah ya bar mu tare. Ga number waya dai nan kamar yadda za ku ringa turo mana saƙonni, kuma muna jin daɗin sakonnin ku da kuke turo mana da karta kwana. Na Allah, number nan da muke tura muku namba ce wadda za ku yi haƙuri ku daure ku ringa tura saƙonni, ko da kun kira ba lale ba ne a ɗauka, ba zai yiwu a ɗauka ba.
Kuma ko da an ɗauka, abin da ake so ba za a samu ba. Ku rubuto mana saƙonni, da kuma kada a manta da adireshi a kullum, a koda yaushe a sa adireshi, sannan a turo da saƙo. In Allah ya yarda za mu karanta. Muna godiya ƙwarai da gaske. To malamai, barkamu da dawowa. Kafin mu ɗan tafi hutu na mu tafi, mun bar wato muna tare da Malam Suleiman Adebayo wanda ya kira duba da cewa, Malam Abubakar, mata suna da gudunmuwan da ya kamata su taka ƙwarai da gaske, amma a wani lokacin, musamman ta inda ake fitowa da waɗannan yaran a waɗannan yankuna da dama, mata ba su da bakin da za su yi magana, sai abin da mai gida ya yi, sai abin da mai gida ya ce. Wata ma in aka ɗauki ɗan, wallahi bata san ina za a kai ba, ba ta da yadda ta iya, haka za ta yi haƙuri ta naɗa hannu. Wani ma ɗan a waje uban kawai zai ce, "Je ka ɗauko takalmi," in ma ya yi tunanin kenan. Wani ma babu takalmin kawai zai kama a ɗaura ba. In ta zo ana neman yaro, "Ni na ɗauke shi, na riga da na kai shi karatu wuri kaza." Haka kuma za ta jure wannan baƙin cikin ta zauna. Shin ya kake ganin irin wannan lamari, kuma ta ina ya kamata a samu gyara, a yi duba irin ta fahimta ƙwarai da gaske?
To gaskiya Hajiya, wani abun sai dai Allah ka mana sauƙi shi.
Amin ya rabbi.
Alal hakika akwai wuraren da, ko in ce mazajen da yawa ba sa shigar da mata cikin rayuwar gida. Iya kawai abin da suka sani, mata kawai responsibility su gina musu abinci, su girka musu abinci, a musu haifa musu 'ya'ya, shi kenan.
Baby factories.
Amma Yawwa, amma irin cewar ita fa yanda Ƙur'ani ya ce ita ma tana buƙatan, kamar yadda Ƙur'ani ke cewa ashiruhunna bil ma'ruf, ai mu'amala da su da kyautatawa. Duk harka da ta hafi ta kai haihuwa fa ba ta kai kaɗai ba ne.
Ina.
Hasali ma yadda musulunci ya fifita ta, ya ba ta karamci, ka duba matakai uku take takawa sannan ka taka guda ɗaya.
kafin kai ka taka ɗaya.
Amma kai akan ɗanta sai ka wulaƙanta ta.
Sosai kuwa.
Kuma ɗan nan wanda ƙarshe ma ita za ta fi moriyarka, saboda shi ya fi jefi girma mata. Don haka galibi waɗansu a wurare da yawa iyaye maza su suka ga dama su yi abin da suke so da yaransu ko matan ba dan baki suke ce kuma ba baki ƙofar haka ba, ba a baki damar idan ƴaƴa ne za a musu kaza sai sun yi aiki wannan ba. Saboda me yasa? Ai kamar da wata ka'ida take cewa man ba da jafa, duk wanda ya zama ɗan ƙauye zai jafa'i. Irina da muke yawo cikin birni da ƙauyuka muna kallon abubuwa da yawa. Ita ne tana kwance da ɗanta, kai fa ka shigo ka samu yaron yana kuka. A matsayinka na uba, iya abin da ka iya, ki ɗauke shi ki bashi nono mana. Sai ka ce nono kawai take bashi. Ki san iyaye suna da maza suna da wani, ki bashi nono mana. Shi a iya jahilcinsa nono ne problem ɗin yaron. Ita kuma ta san me yasa yaron yake kuka. Daidai da ta shafa shi tana girgiza shi, wani bacci zai yi. Ta yi ba nono yake buƙata ba, ruwa yake buƙata ta bashi. Wani kuma fitinar sa ne tana nan da yawa. To idan za ta kasance haka, to ashe idan rayuwa ne na yaron nan kuna growing nashi, dole ne ka sanya za ka rinka tafiya da shi. Wance yau kakan nan idan mun yi noma waje kaza, ko in mun samu riba kaza, ko in mun samu albashi kaza, za mu haɗa yaron nan, za mu tura shi makaranta wajen wane, ga abin da za mu kashe masa a wata. Me kika gani? Ita ta san yaronta, a'a yaron nan fitsarin kwance yake yi, a yaron nan ya fara ɗauke ɗauke, yaron nan bai fita kaza da kaza da kaza. Ita ta san halin ɗanta.
Baya cin kaza.
Bai cin kaza, bai cin kaza.
Yanzu yana da ciwo kaza.
Akwai yaron da na sani Muna cikin wani gida, sai yaron yake kuka, zazzaɓi ya kama shi lokaci ɗaya.
lalurar rashin lafiya.
Sai uban yana cewa, "Kai lalacin ka yawa." Na ce a'a. Sai na kira uwarsa na ce, "Wance?" Ta ce, "Na'am." Na ce, "Wani ba shi da lafiya?" Ta ce, "Wallahi yunwa yake ji." Shi uban ya ce lalaci ne. Shi ka'idar yaron idan ya ji yunwa to dole zazzaɓi zai kama shi, saboda yaro ne wanda bai wasa da abinci.
Allahu akbar.
To yanzu wannan yaron ka ɗauke shi ka tafi da shi almajiranci, dan Allah mai ba zai yi ba?
Sosai kuwa.
Shi yasa yaron mu zaki rinka kallon suna ta gararan ba a layi. Wani yaron fa saboda idan ya je makaranta bugu za a mai, bai iya karatu da yunwa, bai saba da shi ba. Idan ka zo za ka gan shi a cikin loko yana kwance yana ɓoye, wasu a zauruka, wasu a kaza, wasu a kaza. Ba kyan gani.
Wasu ka gansu ma cikin awakai.
Wani in ka ganshi a kudindine, wallahi baka ce mutum Ya tashi da miyan bacci ne da wannan, haka zai ci gaba da
Ba za ka ce mutum ba. Yanzu ka duba yaro idan yana gaban uwarsa, "Mama, zan sha ruwa, zan ci abinci."
Kuma komai girman su sai sun faɗi.
Zai faɗa. To amma yanzu yaron ka ɗauke shi ka kai shi wajen malami, malami psychological abubuwa bai da shi.
Kuma abubuwa masu masa yawa, ba kuma yaron ne shi kaɗai ba ne.
Sun masa yawa, ba Kuma shi guda ɗaya ba, kuma ba ya samu gwarewa wannan ta bai kwarewa ba ne ta harkan kulawa da ɗabi'an yara.
Raino.
Kin ga ashe su ma malamai suna buƙata ba su orientation.
Sosai kuwa.
To amma kin ga wannan idan yanzu maganan gaskiya, ɓangaren shawari zan iya bayarwa ga mai ɗauka, zai insha Allah zai ɗauka. Misali,
Ci gaba.
Son malaman nan a ringa masu menene workshop, gwamnati ta shirya ko kuma ƙungiyoyinmu na addinai su shirya, wani za mu yi malaman mu tarbiyya magana akan kaza, musamman yanzu lokacin zafi, a ruwa aka zo.
Ruwa ruwa.
Ruwan yayi yawa, yaya za a yi? Yanzu kana cin abinci, zuwa anjima zaka ji babu.
Ka ji yunwa.
To kaga ashe dole malaman sai an koya musu cewa Ga abincin babu shi a irin yanzu.
Ga abincin kuma babu ita.
Waɗanda suke gidaje ma ba ƙoshi suke ba, ina waɗanda suke hannun wani mutum guda? Kun lissafi. To ni shi nake cewar kamar yadda dan uwa ya faɗa, Malam Suleiman, cewar bai goyon bayan a kai yaro makaranta sakaka ba komi.
Wai gwamnati ta ɗau nauyin komai.
Gwamnati ta ɗauki nauyi. Gwamnati ba za ta ɗauki ɗauniya ba, saboda gwamnati ne suke da ita, I'm sorry to say, yanzu kuɗi ne damuwarsu. Ya za su samu kuɗi ne kawai, saboda ya kashe kuɗi lokacin kamfen, ya kashe lokaci kaza, ya kashe lokaci kaza, yanzu yana neman riba ne. Yaushe zai ɗauki kuɗin sai baka? Amma muna da wasu masu kuɗi masu son Allah, masu son addinin Allah. Akwai ƙungiyoyi da ake da su, non governmental organization, da ku zo ku ta gina mana masallaci, mun haƙura da masallacin, mun ko a fili za mu yi sallah, a ba mu abinci.
To malam, a daidai nan gurin barin dan dakatar da kai.
Na.
Kaga ina da gidauniya wadda muke yin abin da ya shafi almajiranci da dama, da kula da marayu da sauransu da su guragu ɗin nan.
Na.
Akwai wani lokaci da muka haɗa irin taro haka, muka kira yara da almajirai da dama, muka ji damuwansu. Lokaci zuwa lokaci muna kai musu abinci.
Allah saka.
Muna kuma zuwa haka ɗin. To akwai wanda suke gaya mana, wani ma yanzu ina gaya maka akwai wanda ma suka gama secondary, akwai wanda suka shiga su NCE da dama daga cikinsu. Ba za ka ce ma, ba za ka ma kira su a matsayin almajirai ba. To wa'annan wasu tsangayen da muka kirkira sai suka da suka ce, ai mun zo mun kira yaran, an zo ana son a bata, a gurɓata ma yaran zuciya, ba su ma son su zauna. Yanzu in suka zo in kai masu magana sai su ce sun tafi makarantar boko, da dai sauran irin maganganu marasa daɗi. To kaga idan ba wai kai jajirtacce ba ne da kai maganar ƙungiyoyi, sai gaba ɗaya ka koma ka noke, dan kana gudun me zai zo ka iya dawowa. Wani ɗin ma kallon ka zai ce, to za mu ga bayan ki kirikiri, in mu kike son ki hana mu yin almajiranci, to mu ko za sai rana ya riga ki faɗuwa. Akwai su tare da waɗanda suke irin waɗannan kalaman. Amma idan domin Allah kake, shi kuma Allah da yana aiki da zuciyarka ne, sai ka buɗe kai ma yadda zai je ya ce zai gaya ma Allah, kai ma ka tashi ka gaya ma Allah, saboda Allah shi ba kaman ɗan adam ba ne, yana amfani da abin da ke zukatan bayi. Da haka nake kiran 'yan uwana, musamman masu ƙungiyoyi, kada mai ƙasa a gwiwa. Amma fa idan za mu tafi gurin wannan tsangaya, mu tafi musu a cikin ladabi da biyayya, saboda ba su suka je suka janyo wa'annan 'ya'yan suka kawo su ba, suna zaman zaman su aka kawo musu akan su tarbiyyantar da su, su ba su ilimin. Kuma su karan kansu wa'annan alarammomin, wallahi su tarbiyya su ma suna da buƙata.
Wallahi.
Bai ma ishe su ballantana har su ce. To idan za mu tafi irin wannan wuraren, muna neman kuma haɗin kansu domin ci gaban wa'annan yaran, to dole sai ka tafi fa da hikima, ka saka siyasa a ciki, ka san wani irin magana za ka yi. Ba dan ka zo za ka ba da taimako ka kalli malam ka farfaɗa masa maganganu da sauransu. To gaskiya ba tsari ba ne. Amma wasu kuma, ina gaya maka Malam Abubakar, wallahi tsoro ke hana su zuwa, sai su gwammaci cewa bari su ci gaba da yi da waɗanda suke cikin gari akan ma su bibiya wani malam ne zai kalli idan ka ya ce maka, to da ni da ke mazu ba magani. To ta ina za ka fara?
Shine ita hajiya.
Yana ga kawai zaka
Eh, yana ganin kamar kana ƙoƙarin ka shine dan ni din ya faru da ni din da kai tsaye.
Maganar gaskiya kamar yadda
Sai da ne ba su haƙuri, dan yanzu wani wanda zai kira ya ce kaza kaza.
Yau wato ai to ka gani.
Abin da ke faruwa shine akwai uslubi da zaka bi, that is method da zaka bi wajen malaman nan. Duk malamin da ga an shi da almajirai, wallahi Allah yake nufi. Wallahi Allah yake nufi. Kuma kamar da kika sani, akwai waɗanda sun cuce su da yawa. Wallahi akwai wanda sun cuci tsangayoyin mu da yawa, sai dai a gaban Allah.
Suna amfani da tsangayoyi, suna cin moriyar tsangaya, amma ba su taimakon tsangaya. To duk malaman nan, na farko ku yi one in one contact, ku fahimci juna tsakanin ki da shi. Idan kika shiga makarantar tsangaya, kar kina shiga ki fara critics, kina kyamata su. Wallahi ba za ku zanna lafiya ba.
Ba zai yiwu ba.
Idan za ka zauna lafiya bayan kai sai ka je ka ci
Ko ba gaskiya ba?
Gaskiya ne.
abincin ma a lulluɓe, ka
Eh, amma
Gaskiya ne.
ga cikinka ya ruɗe, amma sai ga almajiri an haɗa mai na jiya da shekaran jiya ya
yanzu
Ya ce ya
kuma ci
a
tashi lafiya.
ka gan shi
nan Gombe,
Haka.
kalau.
a nan Gombe idan kika je hajiya, Allah alhamdulillah yanzu ya tara mana matasa masu ilimi na addini kuma masu 'yan zamani, kuma Allah ya ba su dukiya.
Na'am.
Kamar minista namu Malam Isa Ali Ibrahim Pantami, wannan da Allah sa gama da duniya lafiya.
Fantami. Amin.
Wallahi zaki ga ya ɗauki lokaci haka kawai ya tafi. Tsohon gardi ne, almajiri ne, amma kuma yanzu ki duba intelligence na shi.
Ƙwarai da gaske, yana faɗi da bakinsa.
Ni malami na ne, ya karantar da ni hadisi da fiqh da wasu abubuwa. Idan kika ga ya zo shi malam haka kawai zaki ga ya shirya ya tafi ya je ya samu malamin tsangaya ya zanna da shi, a yi darasu da shi, ya yi tattauna da almajiran nan, a ci abinci da su. Akwai Dr. Abdullahi Baffa Garkuwa, wanda wannan bawan Allah ɗalibi ne, gardi ne, ya samu karatun boko, yanzu dakta ne, PhD dakta ne. Ai kin ga almajiran taka ta mana rana.
Sosai kuwa.
Za ki ga ya tashi zai je shi yau in yana wannan tsangayar, gobe yana wacce tsangayar, jibi yana wacce tsangayar. Yanzu kwamishina ne a Gombe, an ba shi kwamishina. To kin ga duk wa'annan suna zuwa suna tattaunawa da su, don duk wani fuska da ke gani yanzu a ƙasar nan suna bin su. Akwai gwamna da na sani wanda zai je shi zai saci hanya je ya zanna da malaman gardana nan, menene dan Allah kun san ku ta ina za mu muku kaza, a taimake su. To kamar da na faɗa miki shine lokacin da za a shiga din a samu wayayyu waɗanda suka san wannan ɗinsu. Ko da yanzu misali ba za ka ɗauki ustaz, kana ganin ustaz ɗin ustaz ne mahaddacin Qur'ani ka ce ya san harkar makarantar almajirantaka ba, bai sani ba. Don bai san ake kuri da kumsa da wani wawaye ba, bai san ya ake zama ake zaman tukuri ba, bai san ya waye gardi, me waye kolo, waye balla, waye duka ba, duk bai san su ba ko.
Wannan sunaye.
To idan ya zo shi zai ga gardi ya ce masa arama ko ya ce gwani, kuma alhalin gwanin na zanne ga wannan dishi.
Gaskiya ne.
Don haka dole akwai usulubi da ake bi. Suna buƙatar yanzu gaskiya, inda yanzu misali ni nake faɗa miki shine taimakon da suke buƙata shine a wannan gaba ɗin a taimaki bayan Allah nan.
Taimako ƙwarai da gaske.
Wallahi ba yaran da zaki gan shi a layi yunwa ce take fitowa. Kina sanar da cewa akwai yaran da suna gidajensu ma suna fitowa suna bara, suna fitowa da almajirantaka.
Ƙwarai da gaske.
Don haka to idan yanzu misali masu kuɗin da za su fita, ni ina ganin ina da matsala sosai na zafi wani lokacin. Akwai wani mutum da muke da shi Abuja nan, wai ya ware kullum zai tar da mutum 200. Na ce yau abincin banza ai. Yaya sai Ramadan zaka cire mutum 200? Wace maka Ramadan kowa yunwa yake? Waye ce maka Ramadan kuma kowa ya buƙatar sa abinci? Na ce mutum 200 nan ka bari sai bayan Ramadan mana, irin wannan lokacin. Ka fita yankin Abuja, ka fita wajen Abuja, ka shiga arewa, ka je ka ga yadda yunwa kamar mutum daga yaƙi ya kwato shi. Ka ware mutum 200 kullum ka sa take away ɗin ka ba mutum ka gani. Ya fi irin wannan ciyarwa da ake tafa miki gana ta yawo da shi a mota ana ta wani wawa ɗin shi.
Ya fi na azumin muhimmanci.
Ya fi. Amma kowa wai sai ake fakewa
Musamman a wannan lokacin.
Kuma a kowane lokaci.
wai shine wai ai Ramadan duk wanda ya ciyar da mutum, musamman sa Allah ya faɗa, in ka ciyar da shi kana da ladan kaza kaza. To amma a irin wa'annan lokaci din kai tunani,
Tabbas. A lokacin da ake neman taimakon.
iya cin abincin yana buƙatar abincin.
Eh.
To yanzu irin wannan da muke da su da irin ƙungiyoyi da muke da su, su ɗaya ba su yi tanadi. Akwai wata dakta tamu a nan Gombe State University lokacin ina makaranta, take cewa ita ko zakka za ta yi ba ruwanta da barwa cikin azumi. Na taɓa mata wani gidauniya hajiya, kusan mutum 40 yara ƙanana ta fitar. Ta ce aje a nemo mata masu irin wanda suke fitowa irin daga gida masu abject poverty nan. Aje a yi listin mata mutum 40 zuwa 50, ta sa su a makarantar gwamnati, tana kula da uniform ɗinsu da wannan ɗinsu. Wallahi haka take, haka take yi.
Kaga kuma ta taimaka ƙwarai da gaske.
Sai na ce mata to yanzu irin almajiranmu da muke da su ya zaki kaza da kaza, saboda su suke bukatan kula. Yaro fa yanzu ɗalibin da zai ci abinci, wani yana kira Allahnsa zaka bashi abinci ya ci, dan Allah me zai ce miki hajiya? Sai jiya kike sai ya ce Allah biya miki buƙata?
Saka
Ai ko bai daga hannu ya addu'a ba, Allah ya karɓa.
Allah ya sani.
To amma baka ganin cewa wasu idan ana ta fifita cewa a taimaki almajiri, a taimaki almajiri, kamar yadda na yi tambaya ne fa.
Suna magana wai kai a bar wa iyayen su ta aihuwa kawai, su ta aure suna ta wannan shi.
Kar a bar iyayen su ci gaba da su ta turo su, su ta ingizo su, shi ɗin ne.
Yo kai kan kai abin da za ka yi, kai ta abunka.
Su kuma ta can gefen fa ta yaya za a yi a ɗinke
To ta wancan gefen shine na faɗa miki su jan hankali da ta musu. Wajibi ne malaman masallatayen juma'a da na anguwanni su tsaya su ta Faɗakar da yaran, iyayen, cewar ku ji tsoron Allah, wa'annan amana Allah ke baku.
da na unguwanni? musamman lokaci.
Kar ka zo kai ta faman aiho yara kaza da kaza, abinci, ba Tufa.
Wanda ba za ka iya annabi ma ba zai alfahari da su ba.
Yanzu irin yaran da suke yawo suke kakan bola ne, tsakanin da Allah manzon Allah zai alfahari da su? Ke idan muka ce irin wa'annan yaran ne manzon Allah zai alfahari da su, mu cuci manzon Allah ba?
Sallallahu alaihi
Sallallahu alaihi wasallam. A ce manzon Allah ya rasa wanda zai alfahari da su sai wanda ba sa sallah?
Wasu ma din ma bayan ma bin bola ma har shaye-shaye.
Me ba su Me ba su yi?
Su shiga cikin wani irin yanayi ka ga mutum fuskan shi da bakin shi da komai, wanda inda za a ce ma iyayen gawa ne, sai ka ga ina.
Abin da ba za su yi ba.
Don haka shi Kulawa za a yi.
To ba a ma bibiya ne.
Kawai an sako su, an sake su.
Iyayen. Mutanenmu na Najeriya, wallahi bayan Allah ne masu ɗaukan magana, mutane ne masu son Allah mana, suna bin Allah sau da kafa. Duk mutumin da damuwarsa sai da shi Allah ya ce manzansa ya ce, shikenan, shi ka gama da shi. Ai dan Najeriya bai da taurin kai. In ka ce masa Allah ya sa Eh.
Allah ya sa mu dace. Kuma Allah ya sa a yi a amfana da abin da aka faɗi. Saƙonka a gurguje cikin 'yan daƙiƙun lokaci, don bai kai ma minti guda ba.
To, saƙona shine gaskiya Ga iyaye, tsakanin da Allah mu zan dwage aikin da akwai aikin Allah, akwai aikin ka.
ga iyaye.
Don haka iyaye, gaskiya ba ma yin aikin mu, kuma ya kamata kowa ya aikinsa. In dai ka yarda da kai ka yaron nan kuma kana son iliminsa kamar yadda ka ɗauke shi ka kai shi makaranta, to ba kai wanne ba kawai aikinka. Abu na biyu shine yadda ne kira ga gwamnati na cewa lalle ta cunkuɗa mana karatun nan da don wani ba ilimin Qur'anin nan ba lalle ba ne ya fahimce shi, amma in ka sa shi sai ka ga masters me ne ya iya. Kowa da abin da Allah ya sa zai iya fahimta.
Ƙwarai da
To don haka muna kira ga gwamnati don Allah su yi mana abin da ya dace a 'ya'yanmu, mu kuma iyaye mu yi abin da ya dace a 'ya'yanmu. Kowa da aikinsa. In aka yi sai a zauna lafiya.
Kowa ya sauke nauyinsa kenan. To muna godiya ƙwarai da gaske da Malam Abubakar a guje cikin 'yan daƙiƙun mintuna lokaci.
To, gaskiya ina jan hankali ga masu kuɗaɗenmu da iyayenmu ga baki ɗaya. Lokaci ya zo da za mu tsaya mu taimaki al'umma, domin babu abin da ya fi ka ciyar da mutum, ka shayar da shi, ka tufatar da shi, kuma kana buƙata wajen Ubangiji. Kuma ka gane cewar arzikin da Allah baka ba kai kaɗai ba, bi ma'ana ba ya baka na kai kaɗai ba ne. Za ga an kunduma maka wasu billions of naira, wasu billions of naira, wasu dubu kaza, wasu ɗaruruka kaza, wasu kaza. Allah ya baka ne don al'umma su mora. To Allah ba mu abin da za al'umma za su mora. Wa'annan kuma yara da suke fama a layi suke ta karatu, Allah ba su ilimin amfani, zai mai ƙasa ta alfahari da su.
Amin.
Amin ya rabbi. To muna godiya ƙwarai da gaske da manyan malamai da suka samu halartar wannan gida, kuma a cikin wannan zaure muka tattauna wannan batutuwa. Ga waɗanda suke da hali, suke da iko, kuna iya samun wato ƙungiyoyi da dama. Akwai wanda suke da shi amma ba su san ta ina saƙon zai isa ba. Kuna iya samun ƙungiyoyi da kuka yarda da su bisa ga amana, wanda kuka tabbatar da cewa saƙon da kuka bayar zai kai, kuma za su yi muku bidiyo, su ɗauko muku komai a tura muku, saboda wasu rashin samun ingantaccen wato ɗan saƙo shi ke hana su aiwatar da abin da ya kamata. In kuma kuna da 'yan tsangayen ne kusa koko da inda kuka sani, kuna iya yin tattaki domin kai ma wa'annan bayan Allah tallafi tare da makwabta wa'anda ba su da ƙarfi da shiga cikin unguwanni a taimaka. Ana cikin wani irin yanayi, a taimaka, ba almajirai kaɗai ba, har da 'yan uwa da makwabta da waɗanda suke ƙauye da waɗanda suke birni, domin samun ingantaccen rayuwa. Allah isa mu dace, kuma Allah ya mana muwafaka da alkhairi. Duka duka iya abin da za mu gabatar muku da shi kenan cikin wannan shiri, sai idan Allah ya kai mu gobe kuma za ku ji mu ɗauke da wata sabuwar shiri. Da fatan an ilmantu kuma an nishaɗantu kuma an ƙaru ƙwarai da gaske. Allah ya samu dace. Na Zifa Idris Salanke nake muku sallaman fatan alkhairi a madadin yan uwa da suka taya mu fama da na'ura, Mr. Emino tare da Mr. Suleiman da sauran baki ɗaya. Nke muku sallaman fatan alkhairi, mu zama lafiya, sai an jima.